بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ‘Yan uwa masu kallon mu a ko'ina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau ma gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake nuna mana wannan lokaci mai albarka a wannan fili mai albarka wanda muke tattaunawa game da mahimmancin ciyarwa da kuma ko kuma taimakawa a addinin Musulunci, wanda a matashiyarmu da muka yi a shirinmu da ya gabata mun ce duk inda aka samu al'umma, komin ƙarancin arzikinta, inda akwai yanayi na tallafawa juna, to akwai zaman lafiya, akwai fahimtar juna, akwai kuma ƙaunar juna. Duk inda aka samu al'umma inda kowa ta kansa yake, ba wanda yake taimakawa, ba wanda yake tallafawa, to babu zaman lafiya a wannan al'umma, ba kuma albarka a wannan al'umma. Allah ya kiyashe mu. A yau filin namu a yau zai tattauna ne da kuma kalli mahimmancin taimakawa iyali. Mun sani akan samu mutane da daman gaske wanda Allah zai musu arziki na abin duniya. Kaga abin duniyan nan da abin da Allah ya ba su, suna taimakawa ƴan uwansu, suna taimakawa iyalansu, suna tallafawa ƴan uwansu, suna tallafawa maƙwabtansu, suna tallafawa mutan garinsu, suna tallafawa kowa da kowa, wanda har ma ga mutum ya yi suna a ce ai wane mutum ne mai taimako, wane mutum ne mai tallafawa. Kuma idan ka zo gidansa babu alamar yunwa, babu alamar tsaraici. Haka Musulunci yake so. Amma akan samu waɗansu kaga Allah ya wadata su da abin da za su riƙe iyalinsu, su wadata su, su taimaka musu, amma kuma ba za su yi haka ba. Ga dukiya a tare, amma kuma iyalin suna cikin tsanani, suna cikin takura. Ko kuma a'a, za su ciyar da iyalin nasu, za su wadata su, za su ba su, amma kuma ba ta hanyar da ta kamata ba. Bi ma'ana, kaga mutum shi akan kansa zai ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya sa mai kyau, amma iyalinsa zai ba su amma ba mai kyau ba, za su sa amma ba su ta dace da su ba. Saboda haka Musulunci abin da yake so shine idan Allah ya maka ni'ima, to a ga ni'iman nan a kanka, kuma a ganta akan iyalinka, da kuma a ga ni'iman nan wato akan duk wanda yake tare da kai. Ba daidai ba ne a samu mutum a gidansa za a abinci kala biyu ko kala uku, abin da shi zai ci daban saɓanin abin da kowa zai ci a gidan. Wato shi zai ci mai kyau, ya sha mai kyau, amma kuma iyalinsa, ‘ya'yansa, matansa sai dai a musu wani irin abinci saɓanin nasa. Hakan ma ba daidai ba ne. Wato wannan fili ma zai tattauna akan muhimmancin ciyarwa, muhimmancin tallafawa, muhimmancin taimakawa iyali. Iyalin nan, idan aka ce iyali, sun haɗa da ‘ya'yan mutum, matansa, ‘yan uwansa da suke tare da shi a gida, da duk wanda nauyinsa ya dogara da a kansa yake tare da shi a ainihin ƙwaryar a gidansa. Duk wanda suka cikin iyalan gida. Idan muka kalli faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Anan Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana hanya ta alkhairi, sannan kuma bai kallafa mana abin da ba za mu iya ba. Ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, uba ko kuma majibincin al'amarin gida ya ciyar ya bayar daga abin da Allah ya hore masa. Iya abin da Allah ya baka shi za ka bayar, iya abin da Allah ya baka da shi za ka ciyar, iya abin da Allah ya baka da shi za ka tufatar. Amma idan ko ba a samu wadata cancan ba, ɗan abin da kake da shi da shi za ka bayar. Domin Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya kallafawa rai abin da ba za ta iya ba.
Domin addinin mu addini ne mai sauƙi, addini ne wato wanda baya ɗora wa mutane abin da ba su iya ba. Domin Allah ce ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Taimakawa iyali shine mataki na farko na ciyarwa. Wato mutum ba zai tsallake iyalinsa ba, ya je yake taimakawa waɗansu ko maƙota ko mutan unguwa ko mutan gari, kuma ya bar iyalinsa, ya bar gida babu. A'a, mataki na farko idan muna magana ta ciyarwa ko taimakawa ko tallafawa, dole ne mu fara daga gida. Dole ne a fara ta kan iyali. Domin hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, dinarun anfaqtahu fi sabilillah, wa dinarun anfaqtahu fi raqabatin, wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskinin, wa dinarun anfaqtahu ala ahlika, a'zamuhuma ajran alladhi anfaqtahu ala ahlika. Wannan hadisin Muslim. Dinarin da ka ba da shi sadaka ko ka ciyar da shi a fage na addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda wannan komai ya shafa, ko kuma dinarin da da shi aka taimaka wajen yanta wuyaye, ko kuma dinarin da kai sadaka da shi ga wani miskini marashi, ko kuma dinarin da ka ba wa ahalinka, wato iyalinka na gida. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana baki ɗayan wannan aiki da kai na ciyarwa, sawa'un ka baiwa, wato ka ciyar fi sabilillahi ne, ko kuma ka yi sadaka ga miskini, ko kuma makamancin aikin alkhairi da kai da dukiyarka, to abin da ya fi da lada shine wanda ka baiwa ahalin gidanka. Haka a wannan hadisi za mu ga cewar baiwa ko ciyarwa ko tallafawa mutan gida na farko ya fi komai lada. Ma'ana idan mutum ya tsallake mutan gidansa ya tallafa waɗansu, ya ba shakka a ce ya aikin alkhairi, amma kuma ladan da zai bayar, ciyarwar da zai yi a gida ta fi waccan ciyarwar a lada. Domin haƙƙin iyalinka shine haƙƙi na farko a kanka kafin a je kan haƙƙin wato a waɗansu. Kuma idan muka ga hadisin Abdullahi wanda ake yi laƙabi da Abu Abdurrahman Thauban, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajulu dinarun yunfiquhu ala iyalihi. Wato mafificin falala wajen lada, wajen sadaka, shine dinarin da mutum ya ciyar da shi, ya ba da shi ga ainihin wato a iyalinsa. Sai matsayi na biyu ya ce wa dinarun yunfiquhu ala dabbatihi fi sabilillah, da kuma dinaran da dukiyar da aka ciyar da dabba, mana aka shirya dabba wajen harkar abin da shafi harkar a yaƙi ko kuma aiki na musulunci. Idan ka ba da wannan dinaran, shi ma abu ne wato muhimmi, akwai lada a ciki. Amma fa na farko shine dinaran da mutum ya bayar ko kuma dukiyar da aka ciyar da ita bisa wato a ciyar da iyali. Sai mataki na uku, dukiyar da aka ba da ita wato a bisa a abokai. Ya ce dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah, dinari ko kuma dukiyar da ya ba da ita ga abokansa wanda ya sani, abokan zaman tare, kowa da kowa ya shiga ciki. Kaga a nan a wannan hadisin idan muka kalle shi da kyau, za mu ga ya fara da wato dukiya, bayanin falalar dukiyar da aka fara ba da ita ga wato a iyali. Shi yasa idan mun samu wani ya mai da hankali wajen wadata iyalinsa da abin da Allah ya bashi gwargwadon iko, sannan kuma yana taimakawa 'yan uwa da maƙota da abokan arziki da mutan gari baki ɗaya, yakan kuma taimaka wajen ciyar da addinin musulunci gaba, to haka ake so. Amma idan muka samu wani ya riƙe hannunsa ko kuma ya yi wa iyalinsa ƙwauro, amma kuma a waje za ka same shi mutum ne mai karamci, mai bayarwa, mai taimakawa, amma a gida Akwai wahala, akwai takura, domin bai sakan musu, bai taimaka musu ba. To sai mu ce ba haka musulunci yake ba. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani daki-daki na fuskokin ciyarwa a musulunci, sawa'un miskini ne ko kuma wato 'yan tawayaye da sauran dangogin aiki na alkhairi. Amma manzon Allah sai ce mafificin lada, mafificin falala, mafificin daraja shine dukiyar da aka ba da ita, aka ciyar da ita farko ga iyali. Shi yasa 'yan uwa mu kula da iyalinmu, kada mu zamanto a waje an san mu da kyauta da sadaka da yalwatawa da tallafa, amma kuma a gida an san mu da matsi da takura wa iyali. Hakan ba daidai ba ne. Domin idan mun kalli a hadisin Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa ya ce, wa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta biha hatta ma taj'alu fi imra'atik. Wato manzon Allah wannan hadisi ya faɗa wa Sa'ad bin Abi Waqqas cewar za a baka lada mai tarin yawa muddin dai ka ciyar daga abin da Allah ya baka dan Allah, za a baka ladan hakan har ma abin da ka sanya a bakin iyalinka, bakin matarka. To kaga fito da wannan gaba ƙarara ya nuna mahimmancin ciyarwa ga iyali, ya nuna mahimmancin tallafawa iyali, ya nuna mahimmancin kula da iyali. Sannan idan aka ce ciyar da iyali, ba yana nufin ka gina musu bukatun gida ba kawai, ba yana nufin ka sa 'ya'yanka a makarantu masu tsada kawai, ba yana nufin wato ka musu sutura, a'a, yana nufin hakan, amma kuma ana nufin lalle lalle ka wadata su da abin da za su ci mai kyau, ka ba su abin da ya dace da matsayinka. Ya ma'ana kada a samu a gidanka akan yi abinci mara daɗi alhali kana damar da za ka yi abinci mai daɗi. Kuma wallahi muna samu cikin mutanen mu, akan samu mutum kaga ya kamata a ce abincin gidansa ya fi haka daɗi, amma sai mutum ya ƙi kulawa, ya bai wa iyalinsa kowane irin abinci, abincin da ba zai kyautata ainihin ginin jikinsu ba, abincin da ba zai kare su, ba zai kare jikinsu daga kamuwa da ainihin a cuta ba. Saboda haka ya kamata 'yan uwa mu kula, mu bai wa iyalinmu abinci mai kyau gwargwadon ikon da Allah ya bamu. Wannan abu ne mai kyau. Ina ganin za mu tsaya a nan saboda ƙurewar lokaci. Insha Allah tabaraka ta'ala a halka mai zuwa za mu ci gaba da bayani akan muhimmancin ciyar da iyali da muhimmancin taimakawa a iyali a wannan fili namu mai taken taimaka dan uwanka Allah ya taimaka maka. Da fatan Allah ya samu dace, Allah kai mana albarka, Allah kuma ka karɓi ibadan mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.